A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda wasu rahotanni suke nuna akan cewa an kama Daɗi wanda ya lalata da wannan yarinyar. Wato dai wanda yake lalata da ita kuma yake fitar da bidiyon tsiraicinta. Sakamakon irin kiranye-kiranye da mata da dai sauran al'umma suke akan cewa kamata a kama Daɗi domin bai kyauta ba. Ta ya za a ce cewa ya sha daɗi sannan kuma dole sai ya ƙara mata da bidiyo? Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin wasu bayanai da Daɗi ya wallafa a shafinsa na kafafen sada zumunta, inda ya tsokaci akan kaɗan daga irin abubuwan da suka wakana tsakaninsa da ita Baby wadda suke gudanar da lalatar su, wanda ya bayyana kan cewa ita da kanta take buƙatar a yakan, kuma kazalika ita da kanta take buƙatar da a yi bidiyo. Sannan kuma kazalika ne za dai mu ɗan yi tsokaci a cikin irin kalaman da ita Baby ta yi a daidai lokacin da aka tattauna da ita, kamar yadda muka kawo muku rahoton irin yadda ta bayyana akan irin abubuwan da suka faru, tare kuma da danganta cewa tabbas Bosman, wanda aka fi da suna Daɗi, yaudarar ta yayi har ya kai yake ci gaba da lalata da ita, inda wasu ke ganin cewa kamar ma'asiri yayi mata. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan kuma haka zalika dai zai ƙara jin irin cece kuce da ake ci gaba da yi, ake ci gaba da yayatawa akan auren yaron Kano da shi da budurwarsa, inda wasu ke ganin cewa aure ya ɗauru, inda wasu ke ganin cewa aure bai ɗauru ba, inda wasu ma na ganin cewa to ai gwara ma ɗaura musu aure da irin waɗannan abubuwa da suke a kafafen sada zumunta. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A halin da ake ciki dai, bayan da aka tattauna da ita Baby, wato yarinyar nan dai da bidiyon tsiraicinta ya karaɗe kafafen sada zumunta, ko kuma mu ce bidiyon da suke jidda junansu daɗi, inda take wasu bayanai, inda dai da farko dai ta bayyana akan cewa sun haɗu ne da Bosman, wanda masu sauraro kuka fi da suna Daɗi, a kafafen sada zumunta social media, wato ta Snapchat, inda tun daga wancan lokaci suka fara mu'amala, wanda daga ƙarshe mu'amalar su ta koma ta kai ta abokai na kud da kud, wanda kuma daga ƙarshe abin ya rikide ya koma soyayya, wanda daga bisani dai har suka fara sa ranar da za su haɗu, inda Daɗin ya fara kai mata ziyara a inda take a can jihar tasu ta Kaduna, inda ta bayyana akan cewa farkon ziyarar da ya kai mata a Kaduna, ya kai ziyaran ya ta kiranta a waya bata ɗaga wayan ba, wanda daga ƙarshe har ya fusata ya juya ya koma, wanda daga baya kuma ta ƙara taɓo shi, inda ta ba shi haƙuri. Da ƙarshe dai suka ƙara dawowa suka ci gaba da mu'amalarsu kamar yadda suka saba, wanda tun a wannan lokaci haɗuwansu ta farko shaɗan ya shiga tsakaninsu, suka fara gudanar da baɗala. Ta bayyana akan cewa tun a tashin farko Daɗi ya mata wani bidiyo, wanda da wannan bidiyon ya yi amfani ya ɗaure mata jikinta, inda ya tura ma ƙawarta wannan bidiyo akan cewa gashi gashi, domin kamar yana son ya ja hankalin ƙawarta ne domin ta faɗa da shi, shi ma ya lalata da ita. A taƙaice dai Baby ta fito fili ta bayyana akan cewa kai tsaye dai Daɗi ɗan iska ne, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta ki aminta ta aure shi, saboda ta fahimci cewa ko da kuwa ta aure shi, to ko da kuwa idan suka yi aure zai iya gayyato wata ƴa macen su yi lalata da ita da wadda ya gayyato a cikin ɗakinta ta sanna a cikin ɗakinsa na aure, wanda hakan yasa take ganin cewa matuƙar idan ta aure shi akwai damuwa, wanda hakan ne kai ga rabuwarsu, wanda kuma daga wannan rabuwansu ne bidiyoyin nata ya fara fitowa kafafen sada zumunta. Wannan a gurguje kenan muka muku bayanin. Masu son buƙatar cikakken hiran da aka tattauna da yarinyar, in kuka duba ƙasan wannan rahoto a wannan chata mai suna Giro 24 TV, mun sa muku cikakken hiran da aka yi da yarinyar kusan sama da tsawon kusan mintuna 15. Za ku ji inda take bayyanawa kan cewa daga ƙarshe ma ta koma tamkar tana jin tsoron Daɗi, domin ko tsawa ya mata za ga tana karkarwa. Inda tun wannan lokaci da ya mata bidiyon farko, tun daga nan dai ta shiga tsoronsa, kuma kazalika dai tun daga nan ya riga da ya shawo kanta gurin ci gaba da gudanar da mu'amalarsa da ita. Sannan yana ci gaba da mu'amalan kuma yana ci gaba da ɗaukan bidiyo. Inda dai ta yi wasu bayanai akan irin abubuwan da Daɗi ya mata. Sannan tun a lokacin da ya nuna mata wannan bidiyo, tun daga lokacin dai daga ta ƙyale shi yana ci gaba da mata bidiyo, inda wasu lokutan ma idan za su gudanar da baɗalarsu, ita da kanta take karɓan bidiyon take masa bidiyo. Idan ta yi magana sai ringa ce mata cewa to ai already dama yana da bidiyoyinta me a ciki. Sannan kuma sai dai bata bayyana akan cewa idan sun gama yana tura mata bidiyon ko kuma a'a baya tura mata ba. To.
Amma sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa kamar labarin da yarinyar ta bayar fa, suna ganin cewa kamar bata fito fili ta bayyana asalin sahihancin zancen da ya faru ba, domin a cikin bayanai da ta yi kamar ta yi bayanai ne domin ta rufa kanta asiri ko kuma ta nuna kai tsaye laifin na Daɗi ne. Sai dai kuma jim kaɗan sai kuma aka ga Daɗi shi ma ya wasu bayanai a kafafen sada zumunta, inda Daɗi ya wasu bayanai cikin harshen Turanci. Da farko dai Daɗi ya bayyana akan cewa sun haɗu ne tabbas a Snapchat a ƙarshen shekara ta 2023. Suka haɗu a kafafen sada zumunta na media ta Snapchat, wanda daga bisani suka fara shaƙuwa, suka fara hira, suka zama abokai, inda daga ƙarshe dai abotansu ta yi ƙarfi har take ba shi labarin irin abubuwan da ya faru da ita. Ita da yarinyar ta bayyana akan cewa Daɗi shine mutum na farko da ya fara raba ta da budurcinta, inda shi kuma Daɗi ya bayyana akan cewa ƙarya take yi, domin Daɗi ya bayyana kan cewa ta ba shi labarin saurayinta na farko wanda ya fara raba ta da budurcinta, a yanzu haka ma ya mutu, baya raye, inda ta bayyana kan cewa ya raba ta da budurcinta ne sakamakon amfani da ita a cikin motarsa, kamar yadda ta bayyana wa Daɗi. Inda daga ƙarshe dai Daɗi ya ji ya tausaya mata, yake ɗan rarrashinta har suke ci gaba da hira saboda irin kalamai masu daɗi da Daɗi yake mata. Ta ci gaba da sake jiki da shi, take ci gaba da bashi wasu labarai irin yadda ta gudanar da rayuwarta na soyayya. Sannan kuma ta nuna Daɗi akan cewa tabbas mazaje ba su da amana, inda Daɗin ya bayyana akan cewa sai ya ji ya tausaya mata, wanda daga ƙarshe dai ya fara tausanta da irin kalamai masu daɗi masu ratsa zuciya, har dangantakarsu ta fara yin ƙarfi, ta koma daga abota ta tashi ta koma soyayya. Inda Daɗi ya bayyana kan cewa daga nan ma suka ci gaba da labarai irin na batsa-batsa, har suke maganganu akan cewa in suka haɗu ga irin abubuwan da za su yi. To sai dai shi kuma a cikin bayanin Daɗi bai bayyana kan cewa da ya je Kaduna na farko ba su haɗu ba. Daɗi ya bayyana kan cewa har ya fara kai mata ziyara Kaduna, inda daga wannan ziyarar ne dai dama tun a waya sai riga da suna yin maganganun batsa tsakaninsu, sannan wasu lokutan kuma suna musayan kalamai na batsa, suna jikewa idan suna waya. To kun ga kenan tunda an riga da an saba a waya, idan aka haɗu ai ba wani jira. Kamar yadda Daɗi ya bayyana, haɗuwansu na farko sai da suka biya wa junansu buƙata, wanda daga ƙarshe ma har ta kai ta kawo ita da kanta take buƙatar ya dinga mata bidiyo, saboda idan suka rabu suna irin wata ɗaya, wata biyu, suna ɗaukan tsawon lokaci ba su haɗu ba, za ta dinga kallon wannan bidiyon yana ɗibe mata kewa, kamar fa yadda Daɗi ya bayyana kenan. Sannan kuma Daɗi ya bayyana kan cewa wasu lokutan da kanta take kawo masa ziyara har zuwa cikin jihar Kano Dabo, suke gudanar da abin da suka saba gudanarwa. Wasu lokutan ya yi mata bidiyo da kansa, wasu lokutan kuma ita da kanta take masa bidiyo da hannunsa. Sannan ba kuma ta ba cikin faifan bidiyon da suka yaɗu akalla suka kai kusan guda 7 zuwa 10, akwai bidiyon da za ku ga ita da kanta take yi wa Daɗi bidiyo. Kun ga kenan wannan al'amari kawai sai dai mu ce Allah ya yafe mana, Allah ya yafe musu, amma tabbas sun tafka kuskure. Kuma kazalika tsakanin su biyun nan ba za a iya gane waye mai gaskiya kai tsaye a tsakanin su ba, domin kowa in yana bayani, kowa yana bayani ne domin ya kare kansa. Sannan kuma daga ƙarshe dai Daɗi da kansa ya bayyana kan cewa ba shi ba ne ba fa ya watsa wayannan bidiyo a kafafen sada zumunta, shi ma kawai ganin bidiyon yayi suna yawo. Kun ga kenan ita kuma ta bayyana kan cewa Daɗi shi ya fara tura ma ƙawarta wani bidiyon domin ya shawo hankalin ƙawarta, ya nuna mata cewa ai yana amfani da ita, domin ƙawar ita ma ko za ta ba da haɗin kai. Ita kuma ƙawar yarinyar ta nuna wa ita Baby bidiyo, wato ita yarinyar da suke lalata da Daɗi kenan. Kun ga kenan za iya cewa Daɗi shine mutumin da ya fara fitar da bidiyon, domin da bai tura ma wata bidiyon ba, tunda bai da tabbaci akan cewa da ya tura bidiyon za ta aje kuma za ta watsa shi gaba, bai da tabbaci, amma shine mutumin da ya fara tura bidiyon. Daɗi ya bayyana kan cewa shi ma bai san hanyoyin da bidiyon suka yi suka fita ba, inda a wani gefen ma Daɗi kamar yana zargin yarinyar ta fitar da bidiyon. To ta za a ce ita yarinya ta fitar da bidiyo da kanta? Ko da ko karuwa ce, ba za ta so wa'innan bidiyoyinta su watsa kafafen sada zumunta ba, sai dai kuwa idan dama tana harkan fina-finai na batsa, domin su ne za a ce ba sa jin kunya, domin su burin su kenan. Amma duk iskancin mace, duk karuwancinta, ko da kuwa ana zuwa ana ba da 500 biyar ana layi ana lalata da ita ne, ba ta so a ga bidiyonta suna yawa kafafen sada zumunta ba. Dole ne za a tausaya ma wannan yarinyar. Wannan mun kawo muku labarin ne a gurguje. Ga masu buƙatar cikakkun hiran, za ku duba kan wannan tasha tamu, za ku ga cikakkun hiran inda muka saka hotuna da kuma bayanan da Daɗi a social media, duk za ku gansu, za ku iya zuwa ku je ku saurara. Nan mun kawo labarin ne a taƙaice. Sannan kuma haka zalika dai daga ƙarshe dai ita Baby ta bayyana akan cewa bayan bullan wannan bidiyo aurenta ya tanga-tangal ya so ya lalace, wanda a lokacin iya bidiyo ɗaya ne kaɗai ya fita kafafen sada zumunta, wanda kuma daga ƙarshe bidiyon bai ƙarfi ba, sai wanda zai aure ta ya bayyana kan cewa kamata ya rufa mata asiri tunda babu wanda ya san bidiyon, A ci gaba da gudanar da auren, wanda fa bayan wannan sallah, wannan babban sallan, bayan sallan nan za a ɗaura aurenta. To amma kaddara ta riga fata, wanda daga bisani kuma bidiyon sai suka ci gaba da bulla, suka ci gaba da bulla. Kun ga kenan masu sauraro, ai ba sai an gaya muku cewa wanda zai aure ta ya fasa ba, domin ku riga da kusan cewa dole ma sai ya fasa, duba da irin babu wanda zai so a ce ya baro 'ya'yansa bai zaɓo 'ya'yansa uwa ta gari ba ko kuma jikokinsa. Domin ita wannan yariya da bidiyon da suka yaɗu a kafafen sada zumunta, sai dai mu ce Allah ya yafe mata, sannan kuma sai dai mu ce Allah ya taushi zuciyarta, domin tabbas wannan al'amari al'amari ne na ban tausayi, domin babu wanda ya isa ya ce cewa wannan bidiyon nan da shekara 20 ma idan aka ganta ba za a tuna ba, sai dai ko da a ce ba za a furta ba, amma nan da shekara 100 za a dinga kallon ta ne a matsayin wannan abin. Duk da ba ita ce mace ta farko da bidiyon da suka fara leaking ba, akwai mata da dama da bidiyon suka fito, kuma yanzu haka sun koma sun ci gaba da rayuwarsu. To sai dai kuma kun san abin ya danganci irin kunya kunya, shin ke ya ƙarfin kunyan ke yake? Domin idan kuka duba a matan da suke fitowa kafafen sada zumunta irin su TikTok, da daman su akwai bidiyoyin batsan su da ya bayyana a duniya, amma kuma har sun koma kafafen sada zumunta suna ci gaba da bidiyoyi kamar ma babu wani abin da ya faru. Kun ga kenan abin ma yana based on yanayin kunyar mace da yanayin kamun kanta. Kun ga ita Baby dai ba za ta taɓa fitowa kafafen sada zumunta ta dinga bidiyo domin nuna kanta ba, saboda me? Saboda matan asali tana da irin nata tarbiyya. Sannan ma sauraro, waɗanda kuke kiranta kai tsaye da karuwa, kada fa ku manta, a yanzu a wannan zamanin yawancin mata da dama za mu iya cewa ana lalata da su. To amma za ka iya samun mace tana lalata ne da iya namiji ɗaya, iya namiji ɗaya ne ke biya mata bukatunta, inda take ganin kanta a matsayin ita ba iska ba ce, tunda iya sauran ta yake biya mata bukatunta. Akwai kuma matan da zaka samu ta zama kamar karya, tabi wannan, tabi wancan, tabi wancan, tana lalata da maza barkatai. Ita ma fa kuka taɓo ta za ta iya cewa ita ba 'yar duniya ba ce. To kun ga kenan za a iya cewa wacce take amfani da saurayi ɗaya nata ya ɗan fa gwamma gwamma. To kun ga ita wannan yarinyar babu wanda ya fito ya bayyana akan cewa ga wani bidiyon ta da wani namiji. Duk bidiyoyin nan da aka gani kusan guda 10 da suke yawa kafafen sada zumunta, duka da mutum ɗaya ne take wannan lalatan. Kuma sannan ta bayyana akan cewa soyayya ce ta shiga tsakaninsu. Shi ma daɗin ya bayyana akan cewa soyayya ce a tsakaninsu. Sannan kuma kada ku manta, a wannan zamanin fa mace da namiji in suna soyayya zai wuya ka samu mace da namiji suna soyayya idan ma auren juna za su yi ko kuma idan rabuwa za su yi. To kafin a kai ga aure ko kuma kafin a kai ga rabuwa, zai wuya ka samu idan wani abu bai shiga tsakaninsu ba, ko da kuwa ba su sadu da juna ba, zai wuya ka samu taɓe-taɓe, musamman ma taɓa mata mangwaro, taɓa mata lemukanta, zai wuya ka samu idan bai wakana ba. Abubuwa da dama ne da suke ci gaba da wakana a wannan zamani. Shi yasa ake so mu kiyaye, mu hankalta, mu san me yake damun mu, mu san abubuwan da suke mana ciwo a wannan gidan duniya. Domin komai idan za ka dinga tunanin cewa idan babu mutuwa akwai tsufa, sannan ka tabbatar da cewa baka jawo danginka ko kuma iyalanka ko familinka abubuwan faɗa ba. Domin wannan duniyar kaya abu ma ka ɓoye ya ka kare, balantana kaya abu ka bayyana. Wani lokaci fa sai ka kulle ɗaki kai kaɗai ka aikata abu, amma kuma sai ga abun ya fita, ka rasa me yake faruwa. Sannan kuma mata dole sai kun kiyaye, saboda maza sun sha bamban. Zai yi wuya namiji iskanci da mace ba tare da ya gaya ma wani abokinsa ba, amma ita mace za ta yi zuwa ta yi iskanci da wani ba tare da ta gaya wa ƙawarta ba. Amma namiji abin na wuya, saboda su mazaje iskanci a gurinsu tamkar ado ne, su kuma mata iskanci a gurinsu abin faɗa ne. Sannan sai kuma mu koma batun yaron Kano da bidiyon sai kafafe karaɗen shafa zumunta akan cewa sun ɗaura aure a kafafen sada zumunta, inda kuma wasu ke ganin cewa aure fa aure ya ɗauru, domin ba a wasa da aure kamar yadda ba a wasa da saki. Inda wasu kuma ke ganin cewa ta ya za a ce cewa aure ya ɗauru ba tare da amincewar iyaye ko kuma waliyai na jiki ba, domin ai ita aure ana buƙatar waliyai na jiki, wato na jini, su ne za su iya waliyanci. Inda kuma wasu na ganin cewa ai ko da waliyai ba na jiki ba ne akan iya waliyanci. Kowa dai da irin nashi fahimtar da yake bayyanawa tsakanin auren yaron Kano da budurwar tashi wanda suka jima suna fitar da bidiyo a kafafen sada zumunta, inda wasu na ganin cewa to ai gwara ma su yi bidiyon wai, inda wasu na ganin cewa to ai gwara ma a ɗaura musu auren, domin waɗannan abubuwa da suke ai kwata-kwata ya saba shari'ar addinin musulunci, tun an taɓo su za su ce su musulmai ne. Da irin waɗannan abubuwa da suke aikatawa suna zubarwa da musulunci kima a idon duniya, gwara ma da auren aka ɗaura musu, in ya so ya zamto miji da mata ne suke gudanar da waɗannan abubuwan, zai ɗan zama da ɗan sauƙi kaɗan. To amma kuma ai addinin musulunci ya yi hani da idan ka aure ko da muryar matarka ne ma ka bari a dinga ji, balantana ka dinga fitowa kana wani fuskanta kana tattaɓe ta. Wannan zamani fa da muke ciki kawai sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma fa lamarin ya wuce yadda ake tunani.